To fa, assalamu alaikum wa rahmatullahi jama'a. Labari da ɗumi-ɗumin shi, labari da zafin shi sai yana saraci game da abin da ya shafi kame da ake yi a cikin wannan ƙasa ta Libya. Da farko dai mun san labarin ba wani abu ne mai daɗi ba, saboda 'yan uwanmu ne ake kamawa, ake tozartawa, ake kuma musu wulaƙanci. Da haka labarin ba wani labari ne mai daɗi ba, amma labari ne wanda ya kamata kowa ya ji shi. Har da dai mun san da cewa tsakanin ran Alhamis, ko in ce tsakanin ran Laraba da dai wannan wutan ta tashi, da kuma Alhamis da kuma zuwa yau, jama'a, na san cewa da yawa sun ji a jikinsu, maza sun ji a jikinsu, kuma maza sun ji a kunnuwansu, sun sa abin da yake faruwa. Don haka abin da za mu zauwa mu yi cikin waɗannan bidiyoyi da za mu dinga zauwa cikin kwana biyun ga mu yi, shawara ce da nasiha da kuma mu binciko muku hanyoyi waɗanda za a cewa ga su na mutum ya ga ya zauna lafiya. Hanya ta farko dai ita ce za mu fara faɗa maka, ka rage dogon yawo. Wannan shine kawai, period. Magana na gaskiya, ka rage dogon yawo. Kowa kake, kowa ne mai gidanka, ko a ƙarƙashin wa kake aiki. Sayyid Ra'is Abdulhamid Dbeibah da shi da ministocin gaba ɗaya na cikin wannan ƙasa sun zauna sun tattauna game da abin da ya shafi wagga maudu'a ta harkar hijira ghairi shar'iyya. Don haka insha Allahu ta'ala yau muna 14 ga watan Maris shekara ta dubu biyu da nawa da ishirin da biyar. Ku tarbe mu a gobe idan Allah kai mu rai 15 ga watan Maris, bayan mun sha ruwa za ku tarar da wannan bidiyon na bayani gaba ɗaya takamaimai dalilin da ya sa ma ake wanga kame-kame da wane ne da wane ne duka. Za mu zo mu samu ku shi a nan cikin TikTok mu kawo muku kujiya. Sannan bugu da ƙari hanyoyin hal na mafita game da wannan tsarin za mu fito muku da shi in Allah so ya yarda. Sannan kuma bugu da ƙari gobe idan Allah kai mu rai, in Allah so ya yarda, za mu je ambasad wajen manyan mu, mu tambayo mu kuma binciko menene mataki da dai sauran abubuwan da suka dace na game da wannan maudu'a. Shi ma za mu je in Allah so ya yarda gobe 15 ga wannan watan, kuma 15 ga watan Ramadan, wata mai albarka. Zan je da kaina da kaina in kai kaina domin mu gani menene hal, menene shawara da ya kamata 'yan uwanmu su samu game da manyanmu, don ba za mu yi abubuwa yanzu ba tare da manyanmu ba. Dole ne manyan nan suna nan manyanmu. Don haka duk abin da za mu yi sai tare da su, sai mun tambaye su sun ba mu haske kan lamari. Don haka jama'a, ku taya mu da addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu gaba ɗaya. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu fahimtar juna. Ƴan uwa, mu zanka jin maganar juna, mu daina raina junanmu. Wallahi babu babban kuskuren da ya ja muna duk waɗansu abubuwa, wallahi sai raina junanmu da muka yi. Yau mutum zai zo ya ba mu shawara, amma sai mu ɗauke shi mun rammai saboda muna kallon shi a TikTok nan, shi ba kowa ba ne, ba wa kaza kaza. Alhali no, mon frère, ba haka yake ba. To dai kar ku manta dai, vive le Niger. Mai magana Al-Amin Ali. Insha Allah ta'ala yau dai zan je in bincika, mu saurara duk abin da suka tattauna dai, zan mu tsitsinko bayanai masu mahimmanci mu kawo muku. Sannan albishirin ku 'yan Niger, a cikin bidiyon da za mu zo mu kawo muku za ku ji inda Abdulhamid Dbeibah ya yaba ku 'yan Niger da kuke a cikin wannan ƙasa, duk da lalacewar da ake gani kun yi, duk da wasu da suka bata muku suna 'yan sauran wasu ƙasashe, wallahi har yanzu Laraba Libya ga suna mutunta ku, suna ganin cewa ku mutane ne masu daraja. Kawai dai wani ƙura ce idan ta zo za ta sa kowa ya shiga uku. Amma billahi lazin Allah, shi da kanshi Ra'is Prime Minister na haɗin gwiwa na wannan ƙasa ta Libya, wallahi sai da ya yaba ku, ya yaba 'yan Nijar. Zan kawo muku shi in Allah so ya da ku jiya. Dan haka na ce vive le Niger. Ku sharing ɗin wanga bidiyo, ku sharing, sharing, sharing ɗin shi kai ko ina, saboda gobe Allah kai mu da ku zo ku tarba dan ku saurara. A inda za ku ganin bidiyon mu, Al-Amin Ali dan talaka a cikin TikTok. A YouTube ku rubuta Al-Amin Ali FLJ TV. A nan za ku ganin wannan bidiyo. Don haka tun yanzu ku je ku yi research ɗin wannan kwantukan nawa, ku yi following, ku yi liking, ku yi komai da komai, ku jira, ku danna ƙararrawar sanarwa. Muna sako bidiyo sai cikin idanuwanku ku ji abin da yake faruwa. Ba za mu zo mu yi magana bisa ƙarya ba, mu faɗi son ranmu, an ce kaza, an ce kaza, ba tare da mun saurara ba ko kuma mun karanto abin da aka ce ba. Wannan kenan. Salamu alaikum. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Salamu alaikum.